Ruhi uku ne.
Ban gane ba. Me na ga kuna ta wa junanku wani irin kallo ne, ko dai kun san juna ne?
Na waye shi? Jabir ko?
Jabir.
Ke kuwa ina kika sani?
Kike da ƙawata. Zan yi magana in mun koma ciki. Ina maka murna da samun kamilar aiki.
Ina godiya.
To shi kenan ƙawata, sai na shigo. Ina so ka fahimtar da ni a ina kuka waye juna, kuma menene alaƙar ka da ita? Kuma menene alaƙar ka da ita?
Bai taɓa neman auren ta, amma yanzu sun rabu.
To ko akwai wani saɓani da ya taɓa shiga tsakaninka da ita ne?
Babu wani abu da shi tsakanin da sai dai kawai tana zargi ne ko kuma tana tunanin cewa ni ne na sa hannu na saurayi igiyar.
Allah sarki, Safina kenan. Ai haka take, tana da zargi.
Yanzu dai ba nan ba. A ina kwana magana shi shi ne.
Wallahi shirye-shirye ina nan ina ta yi, dan yanzu ma har na fitar da anko.
To gaskiya na fahimci kin ci buri akan bikin nan da yawa ba.
Ah, gaskiya na ci buri da yawa, saboda duk wani buri na na rayuwa akan kai tattara da kuma wannan bikin.
Kamar da ni ma duk tanadi na akan wannan bikin kawai yake. Zan mallaki kyakkyawa Black Beauty.
To Allah ya nuna mana yau kuma ga bikin nan lafiya.
Kin san me? Ba yake ba zan faɗa.
Alaikum salam. Lafiya kalau. Kuna lafiya?
Ka gane ni kuwa baba?
To, kamar dai na so in shaida ki. Ina fatan lafiya.
Gaskiya ne na jima in daman tuntuni ina ta neman ka.
Eh.
Allah bai yi ba mun haɗu ba sai yau. Dama ina ta nema ne in baka haƙuri akan abin da ya faru.
Kai, haba, ai wannan ba komai, komai ya wuce. Eh, ba wani na mamanta da wannan lamarin wallahi. Ku dai ku riƙa sanin mutane za ku riƙa mu'amala da su. Kin gane ko? Amma da Allah ina son in tambaye ki wani abu. Duk da dai na ga na makara ma ga sallah ake. A wai dan Allah, shi wannan yaro me ya alaƙa ki da shi dan Allah?
Gaskiya zan gaya maka ba saurayina ba ne.
Shi ɗin?
Ƙwarai da gaske ba saurayina ba ne.
Safna, kunnuwa na a ƙage suke. Ina so ki gaya mun wane ne Jabir.
Ni ba zan faɗa miki waye Jabir ba. Amma idaniyarki ita za ta gwada miki waye Jabir.
Kar ki min haka. Kin bani cikin zulumi da tunani. Ina so ki gaya min saƙon da yake cikin zuciyarki. Ki sanar da ni, kar ki ɓoye min.
Ni ba zan ce miki Jabir mutumin banza ba ne, kuma ba zan ce miki mutumin kirki ba ne, amma ke da kanki za ki yanke wa kanki hukunci. A lokacin da na nuna miki abin da nake son in nuna miki a kansa.
Safna, ke fa ƙawata ce, kuma yau saura sati 3 bikina da Jabir. Idan kin san da wata matsala, ki sanar da ni, kar ki bari wani abu ya faru da ni ko kuma wani abu ya cutar da ni.
Kar ki damu. Matuƙar ina raye ba zan taɓa barin wani abu mummuna ya faru da ke.
Na yarda da ke.
Ki shirya, gobe za mu je unguwa.
Kin san mahaifina ba zai bar ni na fita ba.
Ni zan sa ya baki ki fita. Assalamu alaikum. To, kinga. Abokanan harkar ma duk ba su zo ba.
Harka kuma? Wace irin harka?
Harka mana. Jin daɗi da holewa. Zauna ni zan zo.
Turare mai ƙanshi.
Allah, ke ma kin ji ƙamshin?
Na ji.
So nake in ɗan fita ko wuri da nake so in je.
Ba dai fita za ka yi ba.
Ta zai yau na yi wani sabon kamu kuma ina so na kulla wani alaƙa mai ƙarfi sa nake so.
Ba ka raina ruwa.
Ai ruwa kowane iri ne sai dai ki je ni na yi iyo tsundum na fito.
To magana gaskiya. Babu inda za ka je. Ni ma na zo maka da wata harka.
Allah.
Idan ka iya allonka ka wanke ka sha.
Wai ni wannan yarinyar
Eh.
ban ji motsin ta gidan nan ba, tana ina ne?
Wala sun fita ita da ƙawarta.
To da izinin wa?
Eh to ni na bata izinin fita saboda lokacin ba haka nan.
Halima, kin ga abin da nake hange daban, ke abin da yake kallo daban. Ba fa na son wannan yawace yawacen na yarinyar nan, ba fa daidai ba ne ba. Yarinya ana dab da daura aurenta ta fita ta riƙa irin wannan yawo nan kafa mu zo nan gaba muna takaici ba.
Dama ai ba wani waje suka je ba, maganar bikinta ne suke ta shirye-shiryen bikin, yanzu ma sun tafi rabon anko ne.
To gaskiya ba na son irin wannan, ya kamata ta tsaye da kafafunta.
To ka yi haƙuri. Ka da lafiya.
Sofi, Sofi. Sofi. Amma wannan baiwar Allah ba makarantar ku ɗaya da ita ba ko?
Ba makarantar mu ɗaya ba, me ka gani?
Amma gani ne ba irin karatu ɗaya kuke da ita ba.
Ba makaranta ɗaya ba ne, amma zan samo mata admission za ta shiga makaranta.
To ni zan biya kuɗin admission ɗin.
Da tsada fa.
Eh.
Ko kuɗin motar zuwa samun admission ɗin yana da tsada.
Haba, haba. Ai baki sani ba. Ai darajarta ta kai da kimarta da kuma irin zubin da Allah ya mata. Don haka ne, ko nawa ne zan iya biya a kanta.
Za su kai 100,000 fa.
Ashe ba tsada da yawa. 100,000 kacal? Ba na akan namba da.
To shi ke.
Ki tura min akan namba.
Na tura ma.
Na tura miki. To ina so a bani mukullin da zan fara buɗe ajin farko.
Abu mai sauƙi? 070 67 28 78 45.
Lamba ta fa kike bayarwa.
To me a ciki ni zai ma amfani?
Wow.
Matafiya ne.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Matafiya ne.
Domin Kallon wannan shirin a duk lokacin da aka dora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan nan ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai bata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya su gogewa yake, mai cuta in yayi ta ba a yi masa